Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi a Najeriya bayan hukuncin kotu na ƙwace manyan kadarorin tsohon minista Abubakar Malami tare da mallakawa gwamnati. Ƙungiyar Greenpeace da ke kare muhalli a duniya ta soki shirin gina sabuwar matatar man Dangote a ƙasar Kenya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi wasu jami'an Isra'ila da yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin sasantawa da Iran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, kotun tarayya da ke birnin Abuja ta bayar da umarnin ƙwace kadarori 48 daga hannun tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami, waɗanda ake zargin cewa ya mallake su ne ta hanyar rashawa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A jimlace dai an bayyana waɗannan kadarori da cewa kimarsu ta zarta naira biliyan 180 da suka hada da gidaje da filaye da otal-otal da gidan rediyo da makarantar jami'a da dai sauransu, waɗanda ministan ya mallaka a birane daban-daban na ƙasar. Malam Nasiru Kura ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ke yaƙi da rashawa a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa game da wannan hukunci.
Duk wani wanda aka samu ya yi almundahana a kan kuɗin ƙasa, yana da kyau a yi wannan a karɓe a kuma ɗaure shi, domin ya zama izina ga wanda yake towa nan gaba ko wanda ya ci amanar ƙasa, isan ga abin da zai biyo baya. Idan barnar da ya tafa haka, to sai a sake duba in ma da ƙari domin a karɓo wa ƙasa da 'yan ƙasa hakkinsu.
Haruna Muhammad Magayaki na daga cikin makusantan tsohon ministan na shari'a. Ya kuma bayyana wannan hukunci da cewa siyasa ce tsagwaranta.
Muna kallo ne ta fuskar cin zarafi da tozartawa a kan lamari na siyasa da bukatu na 'yan siyasa waɗanda siyasa ke neman ta ci zarafi ne. Kowa ya sa Abubakar Cika Malami dan gidan mutunci ne, ya bauta ma ƙasa, ya ansu haƙoƙin ƙasar Najeriya ga ƙasashen duniya. Amma duka wannan abu bai taso ba sai bayan ƙarin mulkin shi, kuma bayan ƙarin mulkin shi don ya nemi buƙata ta zama jagora na gwamnan jihar Kebbi, sai an kai bita da kulli sama da ƙasa ko ina ana neman waɗanga cin zarafi. To don haka mu abin da kotu ta aikata mu mun sani ra'ayi ne.
A dunkule dai, hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC wadda ta binciki Abubakar Malami ta buƙaci kotu ne ta ƙwace kadarori 57 mallakin tsohon ministan, inda kotun ta amince ta ƙwace 48 sannan ta jingine guda tara.
To a wani labari mai kama da wannan, wata babbar kotun tarayya ce a Abuja ta ba da umarnin mallakawa gwamnati kadarorin wata fitacciyar 'yar kasuwa Aisha Achimugu da suka hada da kayan kawa da kwalliya na mata da kuɗin su ya kai naira biliyan 4 da miliyan 645, sai kuma manyan motoci da darajar su ta kai naira biliyan 4 da miliyan 293, sai tsabar kuɗi dala 50,000 da kuma naira miliyan 30. Mai shari'a Jude Onwubuzi ne ya yanke hukuncin yau Alhamis bayan karar da EFCC ta shigar da matar da ake zargin ta mallaki kadarorin ba bisa ka'ida ba. Kwanaki 62 bayan sace ɗalibai 42 daga makarantar firamare da sakandare ta Musa a jihar Borno ta arewacin Najeriya, har yanzu iyalai na jimami da dakon samun labari game da halin da yaran suke ciki. Ɗaliban da suka hada da ƙananan yara 'yan shekara guda an yi garkuwa da su a ranar 15 ga watan Mayu suna tsaka da ɗaukan karatu a makarantarsu daga ƙaramar hukumar Askira Uba. Wasu iyaye sun shaida cewar kawo yanzu babu wata ƙungiyar 'yan ta'adda da ta ɗauki alhakin kai wannan hari ko kuma suka kira su domin neman a biya su kuɗin fansa domin su saki waɗannan yara. Masana yanayi da harkokin muhalli sun yi gargaɗin cewa birnin Legas na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa mai haɗarin gaske yayin da kowace shekara birnin ke ci gaba da nutsewa, inda suka danganta wannan canjin yanayi da kuma ayyukan bil'adama. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan matsala, masana suka ce, na haddasa tumbatsar teku da ruwan sama mai tsanani, tare da cewa rashin tsarin birni na taka rawa wajen haifar da mummunar ambaliyar da ake gani. Waɗannan matsaloli na barazana ga rushewar tattalin arziki da ma nutsewar sassan birnin nan gaba idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba. A binciken da masana suka yi, sun gano cewa saurin bunƙasar birane ba tare da tsari ba na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suke haddasa ambaliya, inda suka buga misali da shigar da kamfanoni da gine-ginen alfarma a yankunan da ke maƙwabtaka da teku kamar Lekki da kuma sassan tsibirai. Haka kuma gina gidaje da shaguna ba bisa ka'ida ba akan hanyoyin ruwa da tara tarkace kamar shara da kuma robobi a magudanan ruwa na tilastawa ruwan malala zuwa cikin gidajen jama'a da kan tituna.
Wani abin fargabar kuma shine yadda mazauna birnin ke haƙar ruwa da sunan samar da rijiyoyin burtsatsai ba ƙaƙƙautawa saboda ƙarancin ruwan famfo, inda suka ce wannan ɗabi'a tana sa ƙasar ƙarƙashin birnin yin rami, wanda hakan ke sa sassan Legas ɗin nutsewa a ruwa kowace shekara.
To baya ga birnin Lagos ɗin, matsalar sauyin yanayin ta haifar da kwararar ruwa mai tarin yawa a yammacin Afirka, ninki sau 5 kan yadda aka saba gani a shekarun ƙarni na 19, a cewar ƙwararru a fannin kimiyya. Wannan na zuwa ne bayan ambaliyar ruwa a birane da dama na yammacin Afirkan ta yi sanadin rayukan mutane kusan 100 a watan da ya gabata, sanadiyar kwararar ruwa da aka samu kafin makan kamar damunar bana. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun saki wasu 'yan jarida biyu, wato Yusuf Sariba da kuma Umar Khan, bayan share watanni 8 ɗaure a gidan yari bisa zargin cewa sun tura wa 'yan adawa wata wasiƙa.